Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala afdalil anbiya'i wa sayyidil mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da darasinmu na tsangayan Africa TV 3 tare da haɗin gwiwan Africa TV 3. Muna cikin wato al'ibadat ko abin da ya shafi wato ainihin tsarki. A yau a darasinmu na biyar, insha Allahu za mu yi bayani akan abin da ya shafi wato ainihin haila. Shi jinin haila wani jini ne da yake fitawa mace idan ta balaga. Shi yasa suka ce damun kharijun min qubuli man tahmilu adatan bi ghairi sabab. Wato jini ne da yake fitawa matan da ta kai ta ɗauki ciki kuma ba tare da sababi ba, kuma yakan saba mata lokaci ba lokaci ya fita. Idan akwai sababi sai a duba me sababin. In haihuwa ne to sunansa jinin biki, inda sababin rashin lafiya ne sunansa jinin istihaba. Amma in dai ya fito ba tare da wani sababi ba to shine ake ce masa wato ainihin jinin haila. Kuma jinin haila Allah ta'ala ya kaddara mace shi saboda wata hikima. Tunda mace tana haifuwa to alaman ba ta da ciki shine a samu al'ada, tana yin jinin al'ada. Alaman tana da ciki jinin al'ada ya ɗauke. Shi yasa idan mace ta yi aure, idan za ta sake wani auren sai a ce sai ta idda. To shi kuma iddan ana yin sa da jinin al'ada ne. Saboda haka sai al'adan ta ya zo sau uku sai a ce to an tabbatar ba ta da ciki, yanzu ta je ta yi aure. In ko al'adan ta bai zo ba to akwai shakkan ko tana da ciki. To wannan shine hikimar da ya sa mace take jinin al'ada. Sannan kuma daga cikin hikimomin akwai cewa idan har mace tana da ciki to ba za ta yi jinin al'ada ba galibi, saboda shi yaron wannan jinin shine abincinsa. Idan kuma ba ta da ciki to sai ta nemi ta zubar da shi daga mahaifanta. Allah ta'ala ya kaddara mace ita ne mai yin wannan, namiji baya yi. Shi yasa kawai a larabci sai a ce alha'id, ba za a ce alha'idatu ba, alha'id kawai mace mai ciki, abin nan mace mai aljinin al'ada. Kamar yadda ake cewa alhamil mace mai ciki, saboda namiji baya ciki ba sai ka sa ta'un ba. To wannan abu ne da Allah ta'ala ya kaddara musu shi. Hadisi ya inganta daga Aisha radiyallahu anha, ta ce lokacin da aka tafi aikin haji, hajjatul wada, aikin hajin da suka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan tana cikin tafiya bayan ta yi harama kafin a zo Makka sai al'ada ya zo mata. Da al'adan ta zo sai ta fashe da kuka. Ita tana ganin kamar kila ko aikin hajin ta ma ya ɓaci ko ba za ta samu ta yi aikin haji ba. Hankalin ta ya tashi. Sai ta zo ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce al'adan ta ya zo. Sai manzo Allah sallallahu sai ya ce mata karki damu, karki daga hankalinki, wannan jinin fa Allah ya kaddara wa dukkan ƴaƴan Annabi Adamu ne mata. Ko da mata Allah ya kaddara musu su yi wannan jinin. Sannan sai kuma ya ce mata if'ali ma yaf'alul hajju ghaira Allah ta dufi bil baiti hatta tadhuri. Ki je ki aikata dukkan abin da Alhaji zai aikata, sai dai kada ki yi dawafi na ɗakin Ka'aba har sai kin yi tsarki. Shikenan daga nan ta je ta dukkan ayyukanta, daga baya ta je ta yi dawafinta. To wannan shine wato asalin wato jinin al'ada. To dangane da abin da ya shafi jinin al'ada, mata sai suka kasu kashi-kashi. Sun kasu kashi huɗu. Akwai mace wanda a lokacin ta fara, akwai matan da dama ta saba, akwai mata mai ciki, akwai kuma mai istihaba wanda jini baya yanke mata. Idan muka ɗauki ta farko, ita ce wacce bata taɓa yin al'ada ba yanzu nan ta fara. Ina ana ce mata almubtadi'a, wanda ta fara wato ainihin al'ada. Ita ce wanda yanzu ne ta fara ganin jinin haila. To idan yarinya yanzu ta fara ganin jinin haila, to ya hukuncin jinin hailanta? Farko dai yana zubowa, za ta bar sallah, ta bar azumi, kuma in tana da miji, mijinta bai sadu da ita ba har sai jinin ya yanke ko kuma ya cika kwana 15. Kuma wannan shine alaman balaganta idan wasu alamun ba su bayyana ba kafin wannan. Kuma galibi mace tana fara al'ada ne idan ta wuce shekara 10, amma akan samu shekara 9 ma mace ta yi al'ada. So da aka mace yarinya in ta kai shekara 9 ta fara wannan jinin, to jinin al'ada ne. Amma in ba ta kai shekara 9 ba ta fara, to wannan jinin cuta ne, a tafi asibiti a je a nemi magani. Amma daga shekara 9 10, 11, 12, duka yara suna yin al'ada. Shikenan ta balaga kuma daga wannan lokacin. To idan wannan jini ya zo mata, muka ce ba za ta yi sallah ba, saboda mai al'ada ba ta sallah, za mu zo kan wannan karatu. Haka nan ba za ta yi azumi ba, haka nan mijinta bai zai sadu da ita ba in tana da miji, har sai ya yanke kwana 1, 2, 3, 4, 5, 6 har zuwa kwana 15. In ya kai kwana 15 ko da bai yanke ba, to za ta yi wanka, ta yi sallah, ta ci gaba da wato sauran ibadunta, ba za ta biye wa jinin ba. Saboda hadisin da manzala sun ake cewa lam ara naqisati aqlin wa dinin wa azhaba li rubbi rajuli hazi min ihdakunna. Yace ban taɓa ganin masu wato tauyayyen hankali da addini kuma suke ɗauke hankalin namiji kamar mata ba. Sai wata mata ta tambaya ta ce, ya Rasulullahi, menene wato tawayan hankalin mace da kuma ainihin tawayan addininta? Sai manzo sama ya ce, to ba kya ganin dirare da yawa suna wucewa mace ba ta sallah ba ta azumi, a lokacin da shi kuma namiji yana sallah yana azumi? Wannan shine tawayan addinin su. Sannan tawayan hankalin su kuma, ba kya ganin cewa shaidan mace biyu shine a matsayin shaidan namiji guda ɗaya? In an zo ana neman shaidu, namiji shi ɗaya zai zama yana zaman kansa, amma mata kuma sai an samu guda biyu suke zama a matsayin namiji ɗaya. Ya ce to wannan yana nuna tawayan hankalinsu. To muhallu shahid a hadisin, hujja a hadisin shine da aka ce wato dirare da yawa suna wucewa ba tare da ta yi abin nan, ba tare da ta yi sallah ta yi azumi, kenan tana al'ada. Sannan kuma a gaba kawai aka ce shaidan ta rabin shaidan namiji ne. A sai kenan ibadanta ma rabin ibadan namiji ne. Wannan shi kenan a sai mace tana iya rabin wata tana al'ada, shine kwana 15. To amma ba za ta wuce kwana 15 ba saboda wannan hadisi. Mafi yawan malamai akan wannan suke. To idan jini ya ci gaba da zuwa mata har ya wuce kwana 15, to ta zama mai jinin cuta. Wannan za ta yi wanka, ba za ta biye masa ba. To wannan ita ce matan da wato ta fara jinin al'ada. To sai kuma matan da ta saba al'ada ɗin, wacce ta saba al'ada. Dukan wacce ta saba al'ada, to ita kuma za a koma a ga yaya al'adan ta yake mata. Ita ce al-mu'tada. Tana da wasu kwanaki na musamman da take al'ada a cikinsu. Idan tana kwanaki na musamman da take al'ada a ciki, kwana 3 ne ko kwana 5 ko kwana 6 ko kwana 7, gwargwadon yadda ta saba a wata. To hukuncinta shine duk lokacin da al'adan ya zo za ta bar yin sallah, za ta bar yin azumi, mijinta bai sadu da ita ba gwargwadon kwanakin al'adanta, sawa'un kwana 3 ne ko 5 ko 6 ko 7. Idan kuma kwanakin al'adan ya wuce, to wannan za ta yi wanka ta yi sallanta, ba za ta jira wani abu ba, saboda hadisai ingantattu da suke nuna haka. Sannan haka nan idan a cikin kwanakin bayan al'adanta ya ɗauke, shikenan sai ta ga wani fatsi-fatsi, wato jinin ya canja, wani abu ya zo mata wanda shi ba jini direct ba, ko wani ruwan bombita haka, to wannan ba za ta saurare shi ba, za ta yi wankanta kuma ba za ta sake dawa ta ce za ta dakatar da sallah ba, don al'adanta ya riga wuce. Wannan baki-bakin ruwan da wannan abun nan ruwan bombitan da wannan fatsi-fatsin ruwan fari-fari, wannan ba za ta saurare shi ba, saboda hadisin Ummu Atiyya wanda take cewa kunna la na'uddu sufrata wal qudrata ba'da duhri shay'a. Mun kasance a zamanin manzo sama ba ma lissafa wannan fatsi-fatsin jinin da kuma wanda yake gurɓacecce kamar bombita, ba ma ɗaukan sa matsayin al'ada. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito shi. Saboda haka mace idan tana al'ada, al'adan ta ya ɗauke bayan kwanakin al'adan ta sun cika, sai kuma sai ga wani ruwa kuma shi ba jini ba, kuma sannan ya yi kama da jini, to kawai ta ɗauka cewa kawai ba al'adanta ba ne, ta ci gaba da ibadanta. Amma idan a tsakiyar kwanakin al'adanta ne wannan ɗin ya zo mata, jinin ya zo mata, to wannan kan za ta yi amfani da wato ainihin wannan jini ɗin, za ta ɗauke shi a matsayin al'ada. Saboda mata sukan kawo Aisha radiyallahu anha wato auduga su sa a farjinsu in suna haila lokacin da wannan fatsi-fatsin jinin ya zo, ko kuma mai ruwan bombita, sai su kawo mata su nuna mata cewa da su iya yin wanka kuma a lokacin al'adansu bai kare ba, kwanakin al'adan bai kare ba. Sai Aisha ta ce musu in tadrinna hatta tarina qasatal bayda, ku saurara har sai kun ga farin ruwa tukunna gaba ɗaya. Kenan sai kun ga alaman ɗaukewan jinin al'ada, wanda shine aljufufu wal qassatul bayda, ko.
Ko dai farjin ya bushe babu alamar jini, ko kuma wani farin ruwa ya zo, to shine alama al'ada ya ɗauke. Wannan ko baki gama kwanaki al'adan ki ba, idan ya ɗauke zaki wanka ki ci gaba da sallah. Kuma da za a ce al'adan ki in ta kwana ɗaya sai ta ɗauke, sai bayan kwana ɗaya ta zo, to za ki dinga tattara kwanakin har sai kin cika kwanakin al'adan ki. Shine ma'anan wa iza taqadda an haddamu laffaqat ayyamahu hatta tutimma adataha. Idan wato ainihin kamar yadda mai ahalar yake faɗa, haka karatun yake. Idan yau ta saba yin kwana 6, da ya kwana 2 sai ya ɗauke, sai bayan kwana 3 sai ya sake dawowa, to za ta dakatar da sallan dai da azumin, ta ci gaba da lissafi. Daga baya ya ɗauke bayan kwana 1, za ta yi wanka ta ci gaba da sallah. In ya sake dawowa bayan kwana 2 ko 3, za ta sake dakatarwa, a haka har ta cika kwanakinta guda 6 wanda ta saba yi. In sun cika, daga baya in jinin ya zo ba za ta saurare shi ba, za ta ci gaba da sallanta da azuminta har sai idan ya maimaitu, ƙarin ya maimaitu sau 3, to a na ukun sai ta ce al'adanta ne ya canja, sai ta dakatar da sallah matuƙar bai wuce kwana 15 ba. Wannan shine hukuncin matan da wato ta saba yin haila. Sannan na uku shine nau'in mata na uku, ita ce mai jinin istihaba, wato mai jinin cuta. Ita kuma jinin ne zai ta zuwa mata, ya ta zuwa mata, sai zama bai zai ɗauke ba. To idan ya zo mata baya ɗaukewa, ita kuma ya hukuncin ta yake? Shine hukuncinta, ita ma ta kasu kashi biyu. Akwai wacce dama me ta saba al'adanta, ta san kwana nawa ne, kwana 3 ne ko kwana 7 ko kwana 6, to wannan za ta zauna ba za ta yi sallah ba gwargwadon wato ainihin kwanakin al'adanta a kowane wata. Idan kwana 6 ta saba yi, to kwana 6 ne daidai lokacin da al'adan yake zuwa mata, to sai ta dakatar da sallah da azumi zuwa kwana 6. In kwana 6 ya wuce sai ta ci gaba. Misali a ce a farkon wata ne al'adan ta ya saba zuwa, kuma jini ba ya ɗauke mata, zai shekara ko fiye da haka, duk watan jini na zuwa, to a farkon wata za ta dakatar da sallah kwana 6, tunda al'adan ta kwana 6 ne. Idan kuma a tsakiyar wata ne, a tsakiyar watan za ta dakatar da sallah da azumi. In a ƙarshen wata ne, a ƙarshen watan za ta ƙaddara al'adanta, sai ta ɗauki wannan kwana 6. Idan ta ɗauka shikenan, sai in suka wuce sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah, amma ba za ta yi sallah a wannan kwanakin ba. Wannan matan da ta san wato al'adanta kenan. Wannan saboda hadisin Ummu Habiba bintu Ja, ta ce ta kai ƙara, ta kai kukanta wajen manzala sa suna cewa jini yana zuba mata baya yankewa. Sai manzala sama sai ya ce mata imkisi qadara ma kanat tahbisuki haibatuki thumma ightasili, ki zauna gwargwadon yanda al'adanki yake zuwa miki, kar ki sallah a iya kwanakin da dama al'ada ya sa miki, kwana 5 ko kwana 4 ko kwana 6 ko kwana 7, sai ki zauna ba za ki sallah ba. Sannan daga baya idan ya ɗauke sai ki wanka. Kenan za ta bi kwanakin al'adanta, in suka ƙare kawai, ko ta yi wanka ko ba ta yi ba, abin nan ko ya ɗauke ko bai ɗauke ba, to za ta dakatar da sallah, ai za ta yi wanka sannan ta ci gaba da sallah. In wannan lokaci ya sake dawa, iya kwanakin da ta saba al'ada, wannan kwanakin da ta tsayar, ba za ta ci gaba da sallah ba. In suka wuce sai ta yi wanka ta ci gaba da sallanta. To wannan hadisi ya inganta, Imam Muslim ya ruwaito shi. Sannan sai matan da kuma ba ta da al'ada, ko kuma ta manta al'adanta, tana da al'ada sai ta manta, ko kuma a'a dama ba ta da al'ada, ba ta saba hailan ba, ta saba da jini ya zo kawai sai ya zarce. To ita ma ta kasu kashi biyu. Idan har jinin nan tana iya bambance shi, yakan zo baki, bakin ya ɗauke sai ja ya zo, baki ya ɗauke ja ya zo, to sai ta ƙaddara lokacin da bakin jinin nan ya zo shine ainihin jinin al'adanta. Lokacin da jan ya zo kuma wannan ba jinin al'ada ba ne, jinin cuta ne. Wannan saboda wato hadisi ingantacce wanda manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa damul haidi aswadu yu'raf, wato jinin haila wato ainihin baki ne wanda ake saninsa. Saboda haka jinin haila baki ne wanda ake saninsa. Saboda haka idan wannan bakin ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wato ki bar yin sallah. Wannan ya gaya Fadimatu bintu Abi Hubaishin, ya ce mata inna damal haidi damun aswadu yu'raf fa iza kana zalika famsuki fa amsiki ani sala. Danin jinin al'ada jini ne baki wanda ake gane shi. Idan bakin ya zo to ki kame karki sallah har sai ɗayan in ya zo. In ɗayan ya zo sai ki wanka ki ci gaba da sallah. To akwai wanda tana iya ganewa, sai ya zama jinin akwai baki akwai kuma wanda yake ja. To.
To baƙin shine al'adanta, jan kuma zai zama wato shine na cuta ɗin. Wannan ana ce mata mumayyiza, ana ce mata mumayyiza, sawa'un yanzu ta fara al'ada ko ta manta al'adanta. Amma mun ce in ta san kwanakin al'adanta za ta tsaya iya kwanakin al'adanta. To akwai wanda kuma ba ta bambancewa, jinin da ya zo sai ya zama iri ɗaya kuma baya yankewa. Ita ba za ta gane wannan baki ko fari ba, ko duka baki ne ko duka ja ne ko kuma duk kala ɗaya ne dai ta kasa bambancewa. To irin wannan ita kuma za ta zauna gwargwadon yadda galibin mata suke yin al'ada, ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba. Idan muka duba za mu ga galibin al'adan mata kwana 6 ne ko kwana 7, kwana 6 ko kwana 7. Sai ta ɗauki kwana 6 ko ta ɗauki kwana 7, ta duba yayanunta, addanunta kwana nawa nawa suke, ko mahaifiyarta kwana nawa take, 6 ne ko 7, sai ta ɗauki 6 ko ta ɗauki wato ainihin 7 ɗin. Wannan kuma saboda hadisin Hamnatu bintu Jahash, ta ce ta kasance tana jinin al'ada, wato yana zuwa mata da yawa, jinin cuta. Sai ta zo wajen manzala sassama ta nemi fatawansa, sai manzala sassama sai ya ce mata innama hiya raghbatun min ash-shaytan fatahayyadi sittati ayyamin aw sab'ati ayyamin thumma ightasili, fatahayyadi sittata ayyamin aw sab'ata ayyam. Manzala sassama ya ce ai wannan shaytan ne yake zungurin mace, sai fasa mata wani jijiya, sai jini ya dinga ballo mata, jini yana ta zuwa. Yace ki haila kwana 6 ko kwana 7 sannan ki wanka. To kwana 6 ko kwana 7 nan ga wacce ba ta da al'ada ko ba ta bambance jinin haila da jinin cuta, sai ta riƙe kwana 6 ko kwana 7. Manzon sama ya ce idan kika yi wannan, kika yi wanka, ki sallah kuma kwana 24 in 6 ta ɗauka, ko kuma ki sallah kwana 23 idan kwana 7 kika ɗauka. Ta ce ki sallah ki azumi, fa inna zalika yujzu'iki wa kazalika faf'ali kama tahibun nisa. Wannan zai iya wadatar miki kuma ki aikata haka kamar yadda galibin mata suke aikatawa. Wannan shine galibin al'adan mata. Duk wanda bata da al'ada sannan bata bambance jinin haila da na nifasi da na cuta ba, sai jini ya balle mata baya ainihin yankewa, to kawai ta ɗauki kwana 6 a lokacin da jinin ya fara zuwa mata, a daidai wannan lokacin, farkon wata ne ko tsakiyar wata ko a ƙarshen wata, sai ta dinga ɗaukan kwana 6 ko kwana 7 gwargwadon yadda wato ta gani ta rinjayar. Wannan hadisi ingantacce ne, shi ma Abu Dawud ya rawaito shi, kuma hadisi ne hasan. To sannan na huɗu ita ce mace wanda take da ciki, wanda malamai suka yi saɓani tana al'ada ko ba ta al'ada. Wasu suka ce tana, wasu suka ce ba ta yi. Zance mafi inganci, idan jinin ya zo mata yanda al'adanta ya saba zuwa mata, kalansa da irin yanda yake tunkuɗowa da irin kwanakin, to jinin al'ada ne. In kuma ya zo a wani irin kalan jini, to sai ya zama jinin cuta ne. Saboda haka sai ya zama wato ainihin ba za ta daina sallah ba, ba za ta daina azumi ba. Wanda galibi mace mai ciki in dai kaga tana al'ada, to galibi za ka samu in jini ya zo mata ba jinin al'ada ba ne, jinin cuta ne. Saboda ai ana bambance mace mai ciki da mara ciki da ɗaukewan al'ada. To amma galibi in al'adan ne zai zo bayan wata 3 ne, domin wata 3 farko kan dama cikin jini ne, in jini ya zuba shikenan wannan jinin cuta ne ko kuma cikin ne yake son ya bare. Amma bayan cikin ya zauna sai jini ya zo mata, zai iya zama na al'ada, zai iya zama na cuta. In ya dace da daidai da irin yadda al'adan ta yake zuwa mata da irin kalan, shikenan ba dalilin da ya hana ya zama al'ada. In kuma bai dace da yadda al'ada yake zuwa ba, to sai ya zama jinin cuta ne, sai ta tafi wato ainihin asibiti. To matsala ta gaba shine abin da ya shafi jinin biki, wato jinin wato haifuwa. Shi jinin haifuwa kuma suka ce damun ne ya kharuju min qubalil mar'ati aqibal wilada, jini ne da yake fita a gaban mace a ƙarshen wato ainihin haifuwa, a ƙarshen haifuwa. Saboda haka tana haifuwa, da zaran ta haifu kawai shikenan sai jinin ya fito mata bayan ta haihu. To wannan jinin shi ake ce masa jinin nifasi, kuma shi ake ce masa jinin biki da Hausa. To shi ma wannan jinin yana da hukunce hukuncensa. Farko dai bayi da wani haddi na ƙarancinsa, zai iya zama ya tunkuɗo sau ɗaya, zai iya zama ya kwana ɗaya na zuwa ko kwana 2 ko kwana 5, duka dai in dai ya zo ya ɗauke, to dole ki wanka na ɗaukewan jinin biki. Sannan kuma mafi yawancinsa kuma kwana 40 ne a bisa zancen da ya fi inganci, duk da wasu suna cewa yana iya kaiwa kwana 60 ko ma bai da iyaka gwargwadon al'adan matan garin yadda suka saba yi. To amma dai abin da ya zo a hadisi, hadisin Ummu Salma, kanatin nufasa'u taqa'udu fi adin nabi sallallahu alaihi wasallam salati 40 yawma. Mai jinin al'ada tana zama kwana 40 ne bata yi sallah ba a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Har Ibn Abdul Barr ya ce wannan ijma'in sahabbai ne cewa ba sa wuce kwana 40. Duk wanda jinin haifuwanta ya kai kwana 40 bai ɗauke ba, to in ta cika 40 ko bai ɗauke ba, kawai ta yi wanka ta kama sallah. In kuma a cikin kwana 40 ɗin ya dinga yayyankewa, yana yayyankewa, wato zai zo ya abun nan ya ɗauke ya dawo, to iya kwanakin da jinin ya zo mata shi za ta linga lissafawa har ya kai kwana 40. Ko da ya kai wata 2 zamanin, ai ba za ta lissafa da kwanakin da jini bai zo ba. Saboda ka iya wanda ya zo ɗin shine za ta lissafa shi. In ya cika 40 shikenan, in kuma ya ɗauke kafin 40 to za ta yi wanka kuma ta yi sallah. In bai ɗauke ba har ya kai 40, to iya 40 za ta tsaya, in ya wuce ta ɗauka cewa jinin cuta ne kawai. To sai abubuwan da mai haila, wato mai haila ba ta yi da mai jinin biki. Abubuwan da mai haila ba ta yi da mai jinin biki, abu na farko akwai wato abun nan, akwai ɗawafi. Ba ta yin ɗawafi saboda manzo sun ya ga Aisha ce if ali ma yaf'alu al-hajju ghayra alla tadufi bil baiti hatta tadahuri. Ki aikata duk abin da mai haila yake aikatawa, duk abin da mai aikin hajji yake aikata, amma kar ki ɗawafi saboda hailanta, saboda ɗawafi ba a yin sa sai da tsarki. Kaga kenan duk matan da ta je umra ko aikin haji sai ta yi harama da aikin hajjin ta ko umra, al'ada ya zo mata, to za ta saurara, ba za ta yi ɗawafi ba har sai al'adan ya ɗauke. In kuma kafin wato ta yi harama da umra ko aikin haji al'adan ta ya zo, to kuma za ta yi harama ɗin kamar yadda maza su ya gaya wa Asma bintu Umais, matar sai na Abubakar da ta haifi Muhammad bin Abubakar a Zulhulaifa, ya ce ta yi haramanta, amma in an je ba za ta yi ɗawafi ba har sai wannan jinin ya ɗauke. To za ta iya yin harama amma ba za ta yi ɗawafi ba, ba ta shiga masallaci ba sai jinin ya ɗauke. Sannan abu na biyu, mai al'ada ba a saduwa da ita, ba a saduwa da ita saboda wato Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala taqrabuhunna hatta yatahurna, kar ku kusanci mata sai al'adan ya ɗauke. In ya ɗauke ma har sai sun yi wanka, fa iza tadahharna fatuhunna min haythu amarakumullah, sai sun yi wanka. Haramun ne mutum ya sadu da iyalinsa tana jinin al'ada. Sannan abu na uku shine mai al'ada ba ta sallah ba ta azumi, sai dai za ta biya azumi ba za ta biya sallah ba. Hadisin Bukhari daga Aisha radiyallahu anha tace kunna nahidu ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam fa nu'maru bi qada'i sawmi wa la nu'maru bi qada'i salah. Mun kasance muna azumi a zamanin manzo, muna ainihin haila a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai a umarce mu mu biya azumi, ba za a umarce mu mu biya wato ainihin sallah ba. Saboda haka ba a biyan sallah amma ana biyan wato ainihin azumi. Sannan abu na ƙarshe, abin da haila yake hanawa shine saki. Baya halatta mutum ya saki matarsa a lokacin da take al'ada, dole ya jira sai ya ɗauke. Saboda Abdullahi bin Umar ya saki matarsa a lokacin da take al'ada. Shikenan maza sai na Umar ya gaya maza sama, manzo Allah ya ce a umarce shi ya dawo da ita. Mulhu falyurajiha hatta tadahur thumma tahibu thumma tadahur thumma in sha'a talaqa qabla an yamassaha. Yace ka umarce shi ya dawo da ita ta gama al'adan ta yi tsarki, ta sake shiga wani al'adan ta yi tsarki, in ya ga dama sai ya sake ta ba tare da ya taɓa ta ba, ba tare da wato ya sadu da ita ba. Saboda haka haramun ne mutum ya saki matarsa tana al'ada, amma in kuma ya sake ta kuma sakin yayi, in ya sake ta sakin yayi. To wannan su ne abubuwan da aka hana. Akwai abubuwan da kuma aka halatta mace mai al'ada tana iya yi, mai nifasi za ta iya yi. Shine ya halatta mijinta ya rungume ta, amma kada ya sadu da ita. Mun ce saduwa haramun ne, amma ya halatta a rungumi juna ko a ji daɗi ta hanyar taɓa jiki. Saboda hadisin Anas ya ce Yahudawa sun kasance ba sa ma cin abinci da mace idan tana al'ada. Sai maza su ma ya ce if isna'u kulla shay'in illa nikah, ku je ku yi komi da matanku amma ban da saduwa. Saboda haka ba a saduwa da su, amma ana iya jin daɗi da su. Kuma Aisha radiyallahu anha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi yakan umurce ta in tana al'ada ta ɗaura kurjallenta, ta ɗaura zaninta, sannan kuma ya rungume ta. Saboda haka wani ya tambaya manzo sallallahu ya mata na tana haila ya zan? Yace murha falta'tazir summa shanuka bi alaha, ka umurce ta ta ɗaura zani sannan ka ji daɗi da wato ainihin samanta. Sannan abu na biyu, ya halatta mutum ya zikirin Allah, ya ambaci Allah, ya yi karatun Alkur'ani da kashi ne ainihin tilawa, saboda babu wani dalili da ya hana wato ainihin wannan. Saboda haka ba a hana zikiri saboda al'ada ba. Idan mace ta haddace wani abu na Alkur'ani kuma za ta iya wato ainihin karantawa ta yi tilawansa, saboda ainihin babu dalilin da ya hana. Amma wajen wato taɓa Alkur'ani shi kuma bayan wato ana in ana al'ada Akwai malamai da suka ce haramun ne, kuma su ne mafi yawan malamai, saboda hadisin da yake cewa Allah ya masa alqur'ana illa tahir, kar wani ya taba alqur'ani sai mai tsarki. Ibn Abdul Bari ya inganta hadisin. To idan mace ba ta da tsarki, kar ta taba qur'ani, shine yafi. Amma za ta iya karanta an rubuta a allo, za ta iya kuma karantawa a handset ɗinta, domin handset ba qur'ani ba ne. Za ta kuma iya yin tilawa saboda kada haddanta ya zube. Wannan su ne abubuwan da wato hukunce-hukunce da ya tattara akan masu haila da jinin cuta da kuma wato jinin haifuwa. Ubangiji ta'ala ya samu gane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.